Kotun Ƙolin ƙasar nan ta tsayar da gobe Alhamis domin yanke hukunci kan ƙarar ɗan da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da na Labour Peter Obi suka ɗaukaka. Suna ƙalubalantar hukuncin kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa na 25 ga watan Fabrairu. Daraktan yaɗa labarai na kotun ƙolin, Dr. Festus Akande, ya tabbatar da haka a Laraban nan. A ranar Litinin da ta gabata ne dai jam'iyyun PDP da Labour suka gabatar da ƙararrakinsu a gaban kotun, yayin da aka kori ƙarar da jam'iyyar APM da 'yar takararta ta shugaban ƙasa Chidi Oji suka shigar bayan sun janye ta. Ranar 6 ga watan Satumba ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yi watsi da ƙarar da ɓangarorin biyu suka shigar kan rashin isassun shaidu, amma Obi da Atiku suka ɗaukaka ƙara. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabbin jami'ai guda tara a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Cikin waɗanda shugaban ya naɗa akwai Isa Shaka Ihimekeni a matsayin kwamishinan hukumar na jihar Edo da kuma Bamidele Agbede, kwamishinan hukumar a jihar Ekiti, sai kuma Bunmi Omoseyindemi a matsayin kwamishinan INEC a jihar Lagos. Sauran sun hada da Jani Adamu Bello, kwamishinan INEC na jihar Gombe, da Alhaji Bello Yahya a matsayin kwamishinan hukumar ta INEC a jihar Nasarawa da dai sauransu. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar ta ce za su yi shekaru 5 a muƙaman da aka naɗa su bayan majalisar dattawa ta tantance su. Sanarwar kuma ta umarce su da yin aiki bisa gaskiya da amana. Ministan ilimi Tahir Mamman ya ce ƙasar nan na fama da ƙarancin malamai 950,000 da kuma ƙarancin ajujuwa 20,000. Ministan ilimin ya bayyana haka ne yayin wani taro kan walwalar yara a wajen taron tattalin arzikin ƙasa karo na 29 a ranar ko kuma jiya Talata. Mamman ya ce a halin yanzu ilimin lissafi da sauran darussa da ake koyarwa a makarantun firamare ba su isa shirya yaran ƙasan nan kan abubuwa da suke faruwa ba a yau. Ya kuma jaddada buƙatar samar da ingantattun hanyoyin koyo na ababen more rayuwa a makarantun firamare da kuma shirin gwamnati na haɗa kai da gwamnonin jihohi waɗanda ke da alhakin samar da kuɗaɗe domin cimma wannan buri. Tahir Mamman na wannan batu ne daidai lokacin da ƙasar nan ke shirin yin nazari tare da inganta manhajar karatu na manyan makarantu domin bunƙasa fasahar ƙere-ƙere na yara da kuma shirya su domin shiga harkar ƙirƙire-ƙirƙire a nan gaba. A ƙetare, tsaruruwan mazauna garin Amizmiz na ƙasar Morocco sun shiga zanga-zangar adawa da hukumomin yankin makonni bayan wata mummunar girgizar ƙasa ta lalata gidajensu. Amizmiz mai tazarar kilomita 55 daga kudancin Marrakesh yana da daga cikin yankunan da girgizar ƙasar ranar 8 ga watan Satumba ta fi muni. Girgizar ƙasar dai ita ce mafi muni da ta afku a ƙasar Maroko cikin sama da shekaru 60, inda ta kashe mutane kusan 3,000 tare da jikkata wasu dubbai. Mazauna yankin na zargin hukumomi da jinkirta agaji da kuma yin watsi da su. Bayan girgizar ƙasar, hukumomin sun sanya iyalai da suka rasa matsugunansu a sansanonin tantuna tare da alkawarin ba da tallafi na kuɗi domin taimakawa wurin sake gina gidajensu. Sai dai yanzu mazauna ko kuma masu zanga-zangar sun ce ba za su iya ci gaba da zama a sansanonin ba, yadda ginin yayi wato yanayi ke ƙara taɓarɓarewa, inda ruwan sama da iska suka afkawa yankin da kuma lokacin sanyi da ke gabatowa. Jakadan ƙasar Falastinu a nan Najeriya, Abdullahi Sawash, ya yaba da ƙaruwar fahimta da goyon baya da ya ce a yanzu al'ummar duniya na nuna musu kan mayaka da ƙasarsa ko kuma ke fuskanta daga Isra'ila ko kuma mamaya da ƙasarsa ke fuskanta daga Isra'ila da kuma mayar da al'ummar ta 'yan gudun hijira. Ya bayyana haka ne yayin zantawa da wasu 'yan jarida da ofishin jakadancin ƙasar da ke Abuja ya gudanar a yau Laraba. A cewar jakadan, Hakan na faruwa ne duk da farfaganda da goyon bayan ƙasar Isra'ila da yammacin duniya da kafafen yada labarai na ƙasashen yamma ke yi. Abdullah ya kuma yi alawadai da yadda wasu shugabannin ƙasashe ke rububin kai ziyara tare da ayyana goyon bayansu ga kisan ƙare dangi da ake yi wa al'ummar Falastinawa, a baya ga taimaka musu da ake yi kan lamarin da ta fuskar yaƙi. Ta ƙarshen takaitattun labaran kenan.